Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye. Shiri ne da muka ce muka tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Sunana Muzammil Ibrahim Yakasai da zan kasance da ku a cikin wannan shiri. Kuma a cikin wannan shiri muna tare da barista Umar Usman Danbaito, lauyan nan mai zaman kansa. Barista, mu ne ma barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Sai kuma Comrade Bello Basi Fage, mai bibiyar al'amuran da suka shafi ƙasa. Comrade, mu ne ma barka da zuwa.
To, salamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci.
To, mai sauraro, kai tsaye bara mu fara da batun ziyarar da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya kai ƙasar Saudi Arabia. Har ma daga cikin irin tattaunawar da aka yi a wannan zama tsakanin ƙasar Najeriya da ƙasar Saudi Arabia, ƙasar Saudiya ta nuna sha'awarta na za ta tallafa wa Najeriya wajen gyara matatun mai na Najeriya da kuma abin da ya shafi harkar daidaita dala da bayar da canjin kuɗi. Abu ne da al'ummar Najeriya suke son su san wani irin tsari ne, ta yaya al'ummar Najeriya za su amfana da wannan, la'akari da abubuwan da suka faru a baya. Najeriya tana shiga yarjejeniya irin wannan amma ana samun sakaci, ƙarshe wato Najeriya ta kwana a ciki. Bari mu fara da Kwamar Bello Basi Fage, in ji ya kalli wannan ziyara da kuma wannan tayi da ƙasar Saudiya ta yi wa Najeriya.
To Muzammil, barin dan maka dan gyara kaɗan. Ba za a ce wai tayi da ƙasar Saudiya ta yi wa Najeriya ba, sai dai a ce roƙo da ƙoƙon bara da shi shugaban Najeriya ya je wa da shi shugaban Saudiya ko kuma sarkin Saudiya akan hanyoyin da za a saka kamar wani kuɗi a Najeriya na gudanarwa, wanda in ka lura kamar ya zama kamar al'ada ne a wajen su shugabannin Najeriya. Zaka ga suna yawan bibiyar shugabannin duniya, musamman a ƙasashen da suke da ƙarfin tattalin arziki, kan cewa a so a saka hannun jari a Najeriya. To bayan shi shugaba Bola Tinubu ya je wajen shi sarkin Saudiya akan cewa a zo a saka hannun jari a Najeriya, saboda kaga kamar yadda dai Buhari ya a farkon hawansa, yana bibiyar ƙasashen duniya akan cewa akwai kyakkyawan yanayin da za a zo a saka hannun jari a Najeriya da sauransu. To a nan ne aka samu wannan bayanin kan cewa ita Saudiya za ta tallafa a harkar da ya shafi tace mai a Najeriya da kuma samar da daidaito akan kuɗi na Najeriya, karyewar da yake da sauransu. To akwai abun lura a cikin wannan bayanin, Muzammil. Na farko, Saudiya kai tsaye bata ce za ta zo ta investing a Najeriya ba, kamar yadda su shugabannin Najeriya suke roƙo ƙasashe su zo su saka hannun jari a Najeriya. Amma shi sarkin Saudiya ya gaya wa shi Bola Tinubu akan cewa zai taimaka wajen gyara refinery da kuma samar da daidaito akan naira da kuma harkar da ta shafi canji da sauransu. To ni ta inda nake kalla abu, Muzammil, abu ne mawuyaci wannan abin ya iya faruwa. Saboda shi shugaba Bola Tinubu a tunanina yana roƙo ne akan a zo a saka hannun jari na saye da sayarwa ko kuma kasuwanci a Najeriya, waɗansu ƙasashe su zo su saka dukiyarsu a Najeriya, ba wai a ƙirƙiro hanyoyin da Najeriya za ta samu sauƙi ba, kamar karyewar darajar naira da kuma ƙin tace mai a cikin Najeriya. Ka gane ko? To ni a iya fahimta ta, shi sarkin Saudiya kamar ya fahimci gazawar shugabannin Najeriya ne yasa ya nuna cewa zai taimaka wajen waɗannan ɓangarorin, tunda duk
Najeriya ga abin da ta roƙa, shi kuma ga abin da ya ce zai.
Yes, ka gane ko? Kaga waɗannan abubuwan, misali harkar da ta shafi daidaita naira, tace mai a cikin gida, ai kaga abun kunya ne ma a kalli shugaban Najeriya a gaya masa za a masa a daidai lokacin da Nijar take iya tacewa da kanta, a daidai lokacin da Morocco take tacewa da kanta, a daidai lokacin da Egypt take tacewa da kanta, a daidai lokacin da ƙasashe iri-iri kala-kala, Muzammil, waɗanda ba su ma da man fetur irin su South Africa suke tacewa da kansu. Ka gane ko? To ni a iya fahimta ta, wannan yarjejeniyar abu ne mawuyaci ya yiwu, tunda su shugabannin Najeriya ai ba wai tace mai ba ne ba za su iya yi a Najeriya ba. A'a, da gangan aka ki tace mai a Najeriya dan kar a rinka amfani da crude oil wanda aka tato a cikin Najeriya, talaka ya samu sauƙi a ciki. Kaga yanzu misali in aka ce ana tace mai a cikin Najeriya, ba su da wani dalili da za su gallaza wa talaka. Kowa zai fahimci cewa a zalunci ake wa talaka kai tsaye. Amma idan ana cewa ana fita a siyo, duk da kasancewar al'umma da yawa sun gane cewa ba gaskiya ba ne da sauransu, irin wannan dai ko kaka zai ba su mafaka. To ni a iya fahimta ta, da wannan tattaunawar da suka yi da shugaban Saudiya da shi shugaban Najeriya bai da bambanci da hamma, kamar yadda nake kallon abubuwa ni a yadda nake kallon abu. Saboda ni dai na san shugabannin Najeriya ko da ba su samu tallafi na wata ƙasar ba, za su iya tace mai a Najeriya. Saboda tace mai ba wani abu ba ne wanda duniya a Yanzu za ta kasa a kowace ƙasa a duniya. Duk lalacewar ƙasa, duk lalacewar ƙasa, duk gazawarta, in dai ta so ta tace manta, musamman ƙasa da take da arzikin man fetur, za ta iya tacewa. Dan tasha, na sha ba da wannan misalin, dan tasha a Neja Delta wanda bai san komai ba ma yana tace mai, Muzammil, ya zo yana sayarwa. Ballantana kuma gwamnatin Najeriya, har sai gwamnatin Saudiya ta ce za ta taimaka mata yadda za a riƙa tace mai a Najeriya. Ake kana kallo kamar ma sun raina shugabanninmu ne, sun fahimci shugabanninmu ba su san abin da suke ba. Sannan magana ta biyu, kuɗinka har ana tunanin cewa sai an samar da daidaito yadda za a sama masa daraja. Darajar kuɗin Najeriya ba karya ta aka yi ba a zamanin shugaban Muhammadu Buhari? Ai da gangan ake karya darajar naira. Kuma dalilin su da manazarta suke zargin cewa ana karya darajar naira, ana taxing 'yan Najeriya ne indirectly. Lokacin da suka so, yanzu ba gashi nan ta tsaya ba, idan suka so za su ci gaba da karya ta idan suna neman kuɗi. Saboda haka waɗannan abubuwan da ya faɗa guda biyu ba wai abubuwa ba ne da ba za a iya ba, a'a, ba za a yi ba ne. In za ka iya tunawa, Saudiya a shekara ta 2001 ne, in zan iya tunawa, ai ta yi yunkurin taimakawa Najeriya ta yadda za a samu wutar lantarki a zamanin 'Yar'Adua ne, in zan iya tunawa, wanda ta ba da ma'udan kuɗaɗe da kayan aiki da duk wani abu da za a buƙata wanda za a samar da megawatt.
Lokacin Obasanjo.
Lokaci ƙarshen tenuwa Obasanjo ne, wajen megawatt 20,000. Saudiya sai da ta ba da komai da komai, babu abin da bata ba da ba. Daidai wannan lokacin aka ƙi yin wannan abin da gangan, kusan ba kuɗin ba kayan aikin. Saboda abu uku, Muzammil, na gaya ba, duk duniya in dai ƙasa tana da iko za ta yi shi. Tace mai, in har Nijar za ta iya tace mai, daidaita kuɗin ƙasarta, in har irin su Sudan da irin su Ghana da sauran ƙasashe za su iya samar da daidaito kuɗin ƙasar su ya daraja, Mozambique, da irin su wannan ba Kenya da sauransu, da irin su Ethiopia da irin su Eritrea, in har za su iya daidaita, kaga duk mai sauraron mu ai ya ji na ba da misalin kuɗin ƙasashe da sauransu. To waɗannan ƙasashen in har za su iya daidaita kuɗin ƙasar su, Mozambique, dan me Najeriya za a ce wai sai da sa hannun wata ƙasar za ta? Kaga ai ba magana bace wacce hankali zai daidaita. To ni a fahimta ta, shugabannin Saudiya sun gwaba mana magana indirectly. Shugabanninmu har yanzu shi shugaban kasa kamar bai fahimci abin ba. Kuma na yi imani in suka dawo su kansu za su gane cewa eh, mutanen nan fa suna nuna mana ba mu san abin da muke ba. Saboda haka wannan matsalolin guda biyu abu ne wanda Najeriya za ta iya. Kuma ina tabbatar maka idan Saudiya za ta ɗauko sabuwar matatan man fetur ta ba Najeriya ta ce gashi ku je ku rinka tacewa, ba za su yadda a rinka tace mai a Najeriya ba.
Me yasa ga sha gida?
Ah, to Nijar, ina gaya maka, kamar yanzu Muzammil, kai ne zaka iya siyan keke ka rinka tafiya, sai ka ƙi siya. Ai kaga dai keke zaka iya siyan shi, ka gane ko? Sai wani mutum ya ce, "A'a Muzammil, ga keke ka je ka hau," yana tunanin cewa ka gaza. Ai kaga ba za ka hau.
Ba niyya kenan.
Ba niyyar, ka gane ko? Ai kaga ba za ka hau ba.
Amma tun da aka tashi aka je aka yi kokon bara, ka san da
niyyar. Barin ba, a'a, ai da gaya ma su abin da suke roƙo a zo Najeriya a investin kuɗi.
A zuba kuɗi.
A zuba kuɗi yadda za su samu kuɗi a rinka siyan motoci ana facaka da su. Ba fa tunanin su.
A ba da yadda wannan fahimta ka ce.
Ka gane wani abu, Muzammil, ba tunanin shugabanninmu wai talakan Najeriya ya samu sauƙi ba, ba shi ba ne.
A'a comrade, ai ba ka faɗa haka ba.
Muzammil, a daidai lokacin da ake kallon ɗan Najeriya ana ce masa babu kuɗin da za a yi wa talaka kaza da kaza da kaza, a daidai lokacin da duniya ta yadda cewa muna cikin yunwa, a daidai lokacin da muka fi kowa yawan talakawa a duniya, a daidai lokacin da gwamnatin Tinubu take kirkiro hanyoyin da za ta toshe wa ɗan Najeriya, talakan Najeriya, duk wata hanya da zai numfasa, a daidai wannan lokacin ake ware naira miliyan 500,000 don a sayo wa matar shugaban ƙasa mota. A daidai wannan lokacin ake ware wajen naira miliyan 4,000 don a sayo shugaban ƙasa jirgin ruwa. A daidai wannan lokacin ake ware wajen naira miliyan 2,000 don a gyara gidan shugaban ƙasa, wanda kafin a rantsar da shugaba Tinubu, in zaka iya tunawa, ai a Defense House ya fara zama, Muzammil. Me yasa ya zauna a Defense House? A lokacin ana gyaran bila. Garba Shehu da bakin sa ya ce ana gyaran bila. Sannan kuma yanzu daga zuwansa a wata nawa za a ce za a fidda wajen naira miliyan 4,000 a ce za a gyara gidan shugaban ƙasa? Kakani, ina so ka fahimci wani abu, ba gaskiya ba ne action na shugabanninmu da abin da yake faruwa da abin da suke wa talaka, ba gaskiya ba ne suna son talaka ya samu sauƙi. Saboda haka wayannan abubuwan guda biyu, kamar yadda na gaya ma, ba su da bambanci da hamma. Saudiya idan matatun mai za ta saka ko guda 20 za ta saka a leda sababbi, kar ta kawo Najeriya, ba za a tace mai a Najeriya ba, ba za su bari a tace mai a Najeriya ba. Shi ko darajar naira, ana karya darajar naira ne indirectly dan ai taxing ɗinmu, ka gane ko? Duk wayannan abubuwan da gangan ne, ba wai abubuwa ba ne waɗanda ba za a iya gyara su ba. Ita Saudiyan ta san da gangan ne, kuma tana tausayin talakan Najeriya ne, shi yasa ta bujiro da wayannan abubuwan guda biyu, ka gane ko? Yanzu bari in baka wani misali. Ɗau matsalar wutar lantarki. Duk duniya dan Najeriya ne a cikin duhu, kuma wata ya zo ƙarshe a zo a tursasa shi a ci sai ya biya kuɗin wuta. Duk duniya ba wata ƙasa da zaka je ka tadda wutar lantarki matsala sai a Najeriya, ka gane ko? Me isa? Ba wai wutar bace babu, Ba wai wutar bace ba za a iya generating ba, a'a, ba za a yi ba da gangan don waɗansu mutane su samu kuɗi.
Allah ya kyauta. Barista, ban sani ba ko kai kana da hange daban akan wannan ziyara da shi shugaban ƙasa Tinubu ya kai ƙasar Saudiya, har suka gana da sarkin Saudiya, ya je da bukatu, kuma ga abubuwan da ƙasar Saudiya ta ce za ta yi.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. To ni da farko zaka ci wannan abin zumunci da ƙasar Saudiya ta yi, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara zumunci. Kuma maraba da ne da wannan abin, ka fuskanta ko? To zuwa wani lokaci shi wannan yunkuri da Saudiya ta ce, musamman ɓangaren gyara matatun man fetur ɗin Najeriya da ta yi, ta ce za ta yi a shekara 2 ko shekara 3. To wannan is a welcome development. Abu ne da za a yi maraba da shi. Babban maraba da shi da za a yi, wannan zai hana satar dukiyar 'yan Najeriya da sunan gyara matatun man fetur. Ka san ita ce hanya tilo mafi sauƙi da ake kwasar dukiyar talaka, kwasa na rashin tausayi, ka fuskanta ko, da sunan gyaran matatun man fetur ɗin Najeriya. Za ka ga jaridar Premium Times ta 30 ga watan August shekara ta 2020, ka gane ko, ta ce an haɗiyi biliyan 10 da miliyan 270 kuɗin 'yan Najeriya, ka gane ko, da sunan gyaran refineries.
Matatun mai.
Matatun man fetur ɗin Najeriya. Sannan idan ka kalli Punch ta ranar 11 ga watan Nuwamba, wannan watan da muke ciki, ta yi magana cewa an kashe kuɗin 'yan Najeriya dala biliyan 25 a wajen renovation.
Gyara.
Shine kwaskwarima waɗannan matatun man fetur ɗin.
Triliyon nairori fa kenan.
Sosai. Sannan ita dai wannan jarida ta ce an kashe kuɗin 'yan Najeriya tiriliyan 11, ka gane ko, a kan turn around maintenance, shine kamar sabis da ake yi wa waɗannan matatun man fetur ɗin, wanda kuma kaga ita wannan jaridar Premium Times ta 30 ga watan August na shekara ta 2020, ka gane ko, abinda take cewa biliyan 10 da miliyan 270 ɗin da aka kashe, ka gane, a wannan refineries ɗin, to ko murfin kwankwalati na waɗannan refineries ɗin bata taɓa tacewa ba.
Ko kofi ɗaya.
Ko kwankwalati.
Kwankwalati.
Na irin kan
Ko cikin kwankwalati na mai ba a tace To.
ba a tace ba. Ka fuskanta ko? To yanzu Saudiya ta zo ta ce a shekara 3 za ta yi aikin. Kaga haka yana nufin an tsayi da satar kuɗin 'yan Najeriya da sunan gyara matatun man fetur. In baka manta ba, shugaba Buhari da isauka daga mulki, ai shi ma a ƙarshen tenuwa ɗinsa ya ba da gyaran ita wannan refinery ƙarama ta Rivers a kan dala biliyan 1.5, shine dala miliyan 1,000 da miliyan 500.
Wai.
A wannan lokacin Atiku Abubakar yake nuna su da yatsa cewa a wancan lokacin Shell wannan da muke da ita, akwai tasu refinery din da ake ce mata Martinex a birnin Texas da ike United States of America, an fito da ita an kawo ta kasuwa, za a siyar dala biliyan 1 da miliyan 200. Ka gane ko? Capacity ɗinsu ɗaya da wannan ta Rivers.
Ƙarfin aikinsu ɗaya.
Sai dai ita ta Rivers ta kai shekara wajen 40 a duniya, wannan kuma sabuwa ce gau, kawai an fara aiki za a yi gwanjanta.
Kwanto ta za a yi kawai a zo a dasa a nan.
Sannan kana da canjin dala miliyan 300 In ka siye ta ba, kuɗin 'yan Najeriya.
Miliyan. Canji wannan.
Amma sai aka gwammace ita wannan rubabbiyar da ta shekara 40 a duniya, ka gane ko, gwara a zo a kashe mata kuɗin da ifi kuɗin sabuwa. To kaga ita masa'uliyar matatan man fetur a Najeriya harka ce ta sata dukiyar al'umma. Shi isa, ka fuskanta ko, akwai jaridar Leadership da ta rawaito hira da aka yi da Obasanjo ba nan ba wata uku, da shi a fahimtarsa Obasanjo ike cewa matatun man fetur ɗin Najeriya ba za su taɓa gyaruwa ba. Ka gane ko? Shine ake tambayarsa menene dalili. Kuma Obasanjo ya yi wannan maganar ne akan maganar da shi Ahmad Bola Tinubu ike cewa.
Nan da kankanin lokaci duk matatun nan za su tashi.
Dama na so ne tambaya, kamar watan Disamba suka ci.
Yawa, ya ce nan da Disamba. Sai Obasanjo shi kuma ike cewa wannan mafarkin cewa za a tashi matatun man fetur ɗin Najeriya amma daina ba na gaske ba ne ba. Ta fuskanta ko? Dalilinsa sai ice akwai lokacin da za a yi wani taro, MD ɗin Shell, ba wai na Najeriya ba, Na duniya, izo Najeriya.
Kamfanin Shell. Na duniya.
To shi kuma Obasanjo a wancan lokacin ya shiga damuwar, ka fuskanta, ya za a yi matatun man fetur ɗin su dinga aiki a Najeriya? Sai i tambayi MD cewa, ku gentlemen, me zai hana ku ku sai waɗannan matatun man fetur ɗin? Saboda haka ku gyara su su fara production, wahalar 'yan Najeriya ta ragu. Sai ice masa gaskiya akwai dalilai guda huɗu da zai hana ba za su siya ba.
In ji Bature, shugaban kamfanin mai na Shell na duniya.
Ji Bature. E, a ciki i gaya masa su a waɗannan ƙanana ne matatun.
Matatun ƙanana ne.
Su kuma su a yanzu a global business da ake yi ana son tantsama tantsama. Na ɗaya kenan.
Dalili na farko.
Sannan na biyu, ka gane ko, su sun fi son harkar haƙa da ɗaukar crude oil akan wannan. Sannan a dalili na uku sai i gaya mar ita harkar refinery da harkar NNPC a cike take da cin hanci da rashawa.
Ta Najeriya kenan.
Ta Najeriya. Saboda haka wannan abun ba za su sa hancinsa a abun nan ba. To kuma ka gani, a fahimta ta, maganar da Obasanjo i faɗa na batun cin hanci da rashawa, na faɗin satar dukiyar al'umma, na batun harambe da sunan gyara matatun man fetur, ka fuskanta ko, to ita ce magana ta gaskiya. To yanzu sai dai a samu wani abin da za a zo a yi wa ɗan Najeriya ƙarya, ba dai batun a ce wai za a gyara man refinery ba.
Amma barista.
Ka san ni farin ciki na, shi kansa da Saudi Arabia kuɗin za ta bayar, sace shi za a yi.
Barista, Akwai wani abu.
Ka gane ko? Kamfanin sa Aramco shi zo yi wannan project din. In Allah ya kaddara su dai azzaluman da ake tunanin cewa ba sa son 'yan Najeriya su huta, ka fuskanta ko, in Allah ya kaddara ka a shekara 3 ta fara aiki, sai dai watakila in za a ɗebo militan kuma a sa su rusa ta.
Amma barista, nan muka yi kes ɗin PNID, Najeriya ta shiga yarjejeniya da kamfanin gas. Duk da Honorable Amanullah ya ce ɗan tasi ne mai kamfanin a London ya zo ya shiga wannan harkar. Abin da ake zargi shine Najeriya takan gaza ta samar da ita abin da ya kamata ta samar. Ko da wancan kamfani na Saudi Arabia ko gwamnatin ƙasar Saudi Arabia ta yi nata, Najeriya takan gaza har a zo a fusata su wa'ancan nan wajen su ga su da suka zo kawo ɗauki, ku ba ku naku ba, mu mun yi amma ku ga kasa naku.
To ai ni abin
Wannan ba zai faru a tsakanin Najeriya da Saudi Arabia?
Ai yanzu kamar gidanka ne, ka fuskanta, kai ba kuɗi za ka bayar ba, kawai biza za ka ba wa ma'aikata. Wannan kamfani Aramco izo da kayan aikinsa ifara liƙe-liƙe da yaɓe-yaɓe. Ni a fahimta abin da za a yi.
To ai tunda kuna faɗa kuna cewa ba kuɗi za a kawo ba, Kwamar ya ce ba kuɗi za a kawo ba. Idan wanda suke a gurin suka fahimci ba kuɗi za a kawo ba.
To ai kuɗi ne. Ai, kuɗi
Abin da nake nufi, za su yi sanyi wajen samar da hanyar a aikin yadda ya kamata.
Harkar wutar lantarki fa, shi kansa kayan aka kawo, amma aka kawo kayan, wa za a ba? Ai gwamnati za a ba. Ba yadda za a yi su shigo cikin ƙasa a ce su yi wani abu, musamman wanda ya shafi tace mai ko wani abu, dole gwamnati za a bawa. Kaga in suka shigo suka ce za su yi da kansu, yana nuna gwamnati mu ba ta da amfani. To ina tabbatar maka duk abin da za a kawo, idan sabuwar refinery za a kawo a ce gata sa mata za a yi kawai ta tace, ba za a bari a tace ba.
Wato ni abin da na fahimta, ka gane ko, ai duk waɗannan gina matatun zaka ga kamfaninnika ake gayyatowa.
Haka ne.
Mafi yawa international companies na ƙasashen waje su zo su yi wannan aikin. Tunda yanzu a over shekara 30 mu mun nuna ba capacity din da za mu iya wannan abu. To shi wannan Aramco, wannan kamfanin na Saudiya, shi zai zo, shi ne mai ba da kwangila, shi zai zo kuma i ɗau gabarar yin kwangilar a ga cewa an gyara waɗannan abubuwan. To amma dai abu mafi amfanu a wannan tafiya shine tsayin wannan lokacin babu kuma wani wanda zai ƙara fitowa ya ce wai ga kuɗin 'yan Najeriya an ɗauki biliyan kaza da sunan za a gyara.
Idan an gama aiki kenan.
Kafin a fara abinda za a yi ma shi kyauta, kuma ta ina kuma za ka ƙara ɗaukar kuɗin al'umma ka ce za ka ƙara kashe shi a wannan abin? Kaga ai satar ta tabbata.
Barista, ba a tace mai a Najeriya. Yanzu fa ka gama magana turnaround maintenance ba. In har mutumin da baya tace mai, baya tace ko gwangwani ɗaya, zai fidda turnaround maintenance annually Biliyoyin kuɗi.
Zai fidda kuɗin yin gyara.
Ai kaga wannan ai zai iya yin komai.
To, a Najeriya kuma ba abin da ike abin mamaki.
Na.
Ka gane ko? Sannan akwai wani abu da ƙasar Saudi Arabia Ta ce za ta ba wa Najeriya taimako.
Na. Na.
Ka fuskanta ko? Da zummar gwamnati in an bata wannan taimakon zai cushioning din, zai tausasa illar da tashin dala take yi.
Na.
Ma'ana Saudiya za ta zo ta sa hard currency, kuɗaɗen daloli masu nauyi a CBN, domin wannan ya kawo sauƙin ta'azzara da tashin dala yake. To ni a nan shine babban abun kunya da a fahimta ta Najeriya za ta yi a wannan ma'amalar. Shi ma ƙoƙari ne, ƙoƙari mai kyau, amma Saudi Arabia ɗin nan tana daga cikin kunshin ƙasashen da yanzu suka ɗauki cewa dala ta fara komawa kamar shara.
A can.
Abinda nake nufi sa koma kamar shara, yanzu sun rabu da ita.
Ba ta da kima a gurinsu.
To ai sun rabu da ita, sun kama wannan tsarin kuɗin na BRICS.
Ai bai fara aiki ba, barista.
A sun fara transaction a tsakaninsu. Ai amfanin shiga cikin ma'amalar a wannan BRICS shine kamar yanzu Saudi Arabia da ta shiga cikin wannan ma'amalar, duk ma'amala da za ta yi na kuɗi tsakaninta da ragowar ƙasashen da suke cikin haɗakar BRICS shine za ta kashe kuɗinta ne riyad.
Su ma kuma su kashe nasu.
Kuma darajar su ɗaya da kuɗin kowace ƙasa. Ka fuskanta ko?
Wato da Najeriya ta shiga.
Da Najeriya ta
Duk ƙasar da ta je ta ma naira 1 za ta ɗauka ta sai abu naira 1 a can.
Da Najeriya ta shiga, duk ƙasashen da ɗan Najeriya yake business da su shine in ka tsaya baya wuce India, baya wuce China, Baya wuce Dubai, baya wuce Saudi Arabia, baya wuce Egypt.
China, Dubai. Da Brazil.
Ka gane ko? Da Brazil da ana so sukari. Waɗannan ƙasashen su ne abokan ma'amalanmu. 'Yan kasuwanmu ba sa iya zuwa London su siyo kaya, ba sa iya zuwa America ko Faransa su siyo kaya da waɗannan ƙasashen. Da Najeriya shugabanninmu za su yi mana adalci sun shiga wannan haɗakar ƙasa, ɗan Najeriya ba shi da matsala in dala ta koma ta yi daidai da biliyan 1 na naira, saboda a'a, naira ka kana shiga wannan tsarin ta yi daraja, ta zo kafaɗa da kafaɗa da kuɗin China in za ka yi mu'amala da 'yan China, ta zo kafaɗa da kafaɗa, ka fuskanta ko, da kuɗin India in za ka yi mu'amala da India, da na Saudiya, da na Dubai, da na duk ragowa abun nan. To shi isa kaga in mu Saudiya ma ta zo ta yi investing din dala anan, ai kamar kaga kuɗi ne da ita yanzu ta fara gudun sa. Ka fuskanta ko? To saboda haka su shugabanninmu abin da i kamata su yi, su yi abin da kuda zai bi su, su yi abin da zai amfanar da talaka. Ka fuskanta ko? Ba wai a ce a dinga ɗaukar matakai da kullun zai cutar da rayuwar talaka.
Allah ya kyauta. Kwamar Bello Basi Fage, a daidai lokacin da ake faɗan wannan mawuyacin hali da Najeriya take ƙara nutsewa, har ta kai ga sai ta je ta nemi taimako, Saudiya ta taimaka mata wajen saisaita kuɗinta na cikin gida da matatan man fetur. Kana faɗar cewa abun kunya ne a ce Najeriya tana wannan. Kwatsam cikin makon da muka yi ban kwana da shi sai muka ji a mashawarci na musamman kan abin tsaro, NSA kenan, National Security Advisor, mashawarci na musamman ga shugaban ƙasa a fannin tsaro, Malam Nuhu Ribadu, ya ce wannan fa halin da ake ciki fa, wannan gwamnatin da ta zo tsini ta taka da abin da yake faruwa, ya ce gada suka yi a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da ya tafi, sun gaji ƙasar a tsiyace, an ban musu ita a tsiyace.
Wato Muzammil, idan kana neman misalin gwamnati mara manufa wadda bata san abin da take ba, kuma akwai yiwuwar bata zo da wata tartibiyar ajanda ta ci gaban al'umma ba, ita ce gwamnatin da idan ta gaza gudanar da mulki take ɗaukar nauyin gazawarta ta ɗora wa gwamnatin da ta gabace ta. Wato ai sanin kowa ne, duk mutumin da ya shigo mulki baya rasa abubuwan da aka yi su ba daidai ba a gwamnatin baya. Kuma inda wannan magana za ta fito daga bakin wani ba zai bata maka rai ba sama da bakin wanda ta fito a yanzu, shi National Security Advisor. In zaka iya tunawa, Riba da fada bakinsa, na taba ganin bidiyon da yake kare shugaba Muhammadu Buhari a daidai lokacin da yake sukan Atiku, yake cewa yanzu ci gaban da Buhari ya kawo su ba za su yadda a lalata wannan ci gaban ba. Amma the same mutum kuma yau shine yake fitowa yana faɗar cewa gwamnatin Buhari ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi kaza. Kaga a wancan lokacin su suka ɗaure mata gindi ta yi abin da ta ga dama, yanzu kuma sun dawo saboda damar ta zo hannunsu kuma sun gaza yi wa al'umma abin da ya kamata, ya zo yana irin wannan magana. Kuma Muzammil, in har gwamnatin da take sabuwar gwamnati ta fahimci cewa gwamnatin da ta gabata ta yi abu na rashin kyautawa ko ta yi abubuwa na rashin jin daɗi da sauransu, ai dama ta zo hannunta. Kamata ya tsaya a yi tartibin bincike duk mutumin da yake da hannu wajen juskunawa al'ummar Najeriya tun daga kan shugaba Muhammadu Buhari har zuwa kan ƙasa a ma'aikatansa, ai suna nan da ransu, ba inda suka je, ba su wuce a kama su ba.
Immunity da yake da shi a da yanzu bai da shi. In har da gaske kishin al'ummar Najeriya suke, su tattaro su mana, su kama su, a je a bincike su, a gurfanar da su a kotu, su da dukiya al'ummar Najeriya. Ko matar kulle, ko matar kulle, duk shashancin mutum a Najeriya ya san cewa gwamnatin Buhari ta cutar da shi. Wani manazarci da nan ina je yana bayani, yana cewa a tarihin duniya ma ba a taɓa samun shugabancin da aka cutar da al'umma ba irin shugabancin Buhari a tarihin duniya tun da aka halicci duniya.
A tarihin duniya.
Exactly, wani manazarci wallahi, kuma na yarda da shi, ba a taɓa kasasshiyar gwamnati tun da aka yi duniya, a tarihin duniya, a ce maka ga gwamnati wacce gaza wacce ta bayyana irin gwamnatin Buhari ba.
Duk ƙoƙarin ta na da kuɗin sata da tallafin noma.
Ka gane ko? Duk manta da Allah, ina gaya ma, worst gwamnati wacce bata ji kunyar ɗan Najeriya ba wajen gudanar da mulki na rashin daidai, Muzammil, duk duniya ban taɓa jin tarihin irin wannan gwamnatin ba. Ka gane ko?
Kenan Luru ba da gaskiya ya faɗa ke.
A'a, ai ka gane wani abu. A yanzu idan yana so ya tabbatar mana da gaskiya suka faɗa, kamata ya ce duk cabinet ɗin shugaba Muhammadu Buhari muga an tattara su, muga an kama su ana bincikar dukiyar al'umma da ake zargin cewa a yanzu sun bar gwamnati babu komai. Shi ne gaskiya. Yanzu Ribadu yana nuna mana cewa Tinubu ba zai iya bibiyar haƙƙunan 'yan Najeriya ba. Yana gaya mana Tinubu bai da capacity da zai kare haƙƙin al'ummar Najeriya kamar yadda ya yi rantsuwa da Alkur'ani cewa zai kare mutuncin su. Yana so ya nuna mana cewa gwamnatin su magana ta iya yi irin yadda gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari take magana. In zaka iya tunawa, a gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari da ya zo, a irin wannan maganganun ya fara: gwamnatin Jonathan ta yi kaza, ta yi kaza. To daman ai a dalilin da yasa ka zo ana tunanin gwamnatin baya ba ce daidai ba, shi yasa ka zo dan ka gyara. Gwanda wannan ma gwamnatin Buhari a lokacin ta kama irin su Kenneth Minimah, su wannan Chief of Air Staff da sauransu ta kakkama. Amma gwamnatin Tinubu, duk irin badakalar da ake yes, su da suki, duk irin badakalar da ake zargi an yi a harkar tsaro, a matsayinsa na National Security Advisor shi Ribadu aka kama?
Su da suki ko?
Ba wanda aka kama. Mutanen nan ta tabbata ana zargin su, babban zargi cewa sun ɗebi dukiyar al'umma, zargi daga bakin da ya kamata a ce an bincika, duk ba a yi komai a kai ba. Sannan yanzu saboda kawai a ɗan Najeriya dusa bai saka abin da yake ba, ka fito ka kalli al'umma wai kana gaya musu cewa gwamnatin Buhari bata ba komai ba. Kwanakin baya na je yana bayanin cewa sun gaji yanayi mummuna da sauransu. To kun gaji yanayi mummuna, me za ku yi? Ga su nan mutanen. Akwai wani abu da yake faruwa. Duk satar da ake zargi an yi a zamanin shugaba Muhammadu Buhari, Muzammil, kuɗin suna Najeriya, ba inda kuɗin suka je. Ƙasashen duniya yanzu ka fita da kuɗi kamawa ake. Najeriya yanzu kusan wannan kuɗi da yawa ba za su fita ba sai an gani. Inda za a tsaya da gaske ake, za a tsaya a bibiya, ai kamata ya a bincika. Kuma da yawa daga cikin waɗanda suka yi gwamnati a zamanin shugaba Muhammadu Buhari, waɗansu suna cikin wannan gwamnatin, an janyo su jiki. Kaga me magana take nunawa? Magana tana nuna tsantsan tsagwaron raina wa ɗan Najeriya hankali da kawai an ɗauke shi bai san me yake ba. Wani lokacin ma idan ana magana da mu kamar ana magana da dabbobi ne, saboda dabba ce bata san ciwon kanta ba. Ya kamata masu mulki su gane cewa a digital world ake, karni na 21, Muzammil. In za ka yi magana, kai magana wacce take da alaka da cewa kai shugaba ne, kai abun koyi ne. Gwamnatin Tinubu, mun yadda cewa an yi barna a gwamnatin Buhari. Ba na jin cewa ko mata kulle bata san an yi barna a gwamnatin Buhari ba. Ba magana ta fatan baki muke buƙata ba, action muke son mu gani. Mu kalli an bibiyi mutanen nan, an kama mutanen nan, an fito da dukiyar al'umma. Ai ba wai abin yake ba.
Ya amma sai wanda kotu ta tabbatar yayi kaza za a kama shi.
Muzammil, akwai ai daman ai matakin farko shine a kama, na biyu a bincika, na uku a gurfanar, na huɗu kotu ta yi hukunci. To ba ai ɗaya ba, kuma ka zo kana kallon mu kana cewa an yi kaza, an yi kaza, bayan nauyin bibiyar waɗannan mutanen yana wajen ku. Ka gaya wa shugaba Tinubu cewa ya binciki mutanen nan. Ka gaya wa shugaba Tinubu cewa kuɗin tsaro da ake ta fiddawa, trillions of naira, a binciki waɗannan kuɗaɗen. Ka gaya wa Tinubu cewa kuɗin da ake kashewa a harkar refinery wanda ba a tace komai, a binciki kuɗaɗen nan. Ya gaya wa Tinubu cewa matse ɗan Najeriya da ake yi a ƙyale shi ya saurara haka, ga inda kuɗin mutane suke. Ya gaya wa Tinubu cewa lalle lalle ba taka da aka fidda yi da kuɗin talakan Najeriya irin yadda ake a zamanin shugaba Muhammadu Buhari, a dakatar da wannan. Ba irin waɗannan maganganun ba. Ribadu yana zaƙewa a wannan gwamnatin fiye da kima. Kai ba ministan kuɗi ba, ka gane duk wani abu na bawa gwamnati kariya rauna zaka ga shine yake badawa. Irin waɗannan maganganun a yanzu shi babban mutum ne, ya kamata ya gane NSA ba ƙaramin mutum ba ne, babban mutum ne. National Security Advisor yana da ƙarfin da zai iya bibiyar yadda za a gudanar da bincike akan haƙƙin 'yan Najeriya. Amma ba a naɗa National Security Advisor dan ya zo ya yi magana ta fatan baki ba. Ba buƙatar magana, surutu da tatsuniya da yaudara mun ji ta shekara 8 a zamanin shugaba Muhammadu Buhari. Yanzu ba mu da buƙatar jin magana, action muke son mu gani. In kana son ka burge Tinubu, 'yan Najeriya su kwarjini a gwamnatin Tinubu, mu yadda cewa gwamnatin Buhari ta cutar da al'ummar Najeriya, kuma babu hannun Tinubu, babu hannun kabiran na Tinubu irin su. Mu ga an kama mutanen nan an gurfanar da su a kotu, har shi shugaba Muhammadu Buhari idan da zargi mai nauyi a kan shi a kamo shi a gurfanar da shi a kotu, domin bai da immunity. Ba dalilin da zai sa a zo ana gaya mana an yi ban.
To shi me yayi?
Ai shine ya jagoranci gwamnatin, Muzammil. Shine ake zargi ya daure wa Emefiele gindi da abin da Emefiele yi. Mutumin da har zaka kalli Emefiele Kafin ka shigo gwamnati ka zarge shi, sannan ka kawo shi cikin gwamnati, kaga da gangan kai kenan. Saboda haka idan za a faɗaɗa bincike akan Emefiele ma, za a iya kamo shugaba Buhari. Mu abin da muke so, in za su burge 'yan Najeriya, su kama duk cabinet ɗin gwamnatin Buhari, su kama shugaba Buhari, a bincike su. In an kama su da laifi, a gurfanar da su a kotu. Idan ana zargi, idan da akwai prima facie a kansu cewa sun ɗebi dukiyar al'umma, a kamo su. Idan bai ɗiba ba, a sake shi. Idan da hannunsa yana ganin waɗansu sun ɗiba ya ɗaga musu kafa, shi ma ya shigo. Ka gane ko? Duk da irin waɗannan abubuwan, abin nan ba abu yake ba. Akwai mutanen da kafin zuwansa ƴan uwansa ne bara suke yi, bara suke yi, ba su da kosisi, yanzu sun zama billionaires.
Ba dai bara ba, ka ce dai ana rayuwa dai.
Bara da Allah, Muzammil, bara da Allah.
A'a, comrade. Bara almajiri fa kenan.
Ka gane, bara ba su da kosisi.
Wannan kalma taka ta yi.
Ba su da kosisi.
Ba ka da kosisi ba shi yake nufin kana bara ba.
Amma yanzu ina gaya maka sun zama billionaires. Ka gane, a ina suka samu wannan kuɗin? A bincika. Ba magana fatan baki ba, mun gama jin magana ta fatan baki wacce babu action akai. Saboda haka idan ya gane cewa kimar gwamnatin su yanzu, yawan suka gwamnatin Buhari a wajen 'yan Najeriya da suke zubarwa da kansu mutunci suke. Duk mai wanda ya san me yake a Najeriya, idan wani daga cikin gwamnatin Tinubu ko Tinubu yana suka gwamnatin Buhari, daidai yake da ya raina wa ɗan Najeriya hankali. Ba suka za ku yi ba, ku kama mutanen nan, ku kama mutanen nan, ku fito da dukiyar Najeriya. In kuka yi haka za ku burge mu, za mu ce abin da kuke yi daidai ne. Amma ba Ha, ai zan saurara mana.
Kawai ku a kama mutum shine daidai?
Zargi ake na an cutar da 'yan Najeriya, zargi ake na cewa sun zo sun tadda gwamnati ba komai. Kaga that is mean an yi abin da bai kamata ba. Ka gane ko? To in har da akwai wannan zargin, menene next line of action? A zuba ma ido a ce kayi a dan haka aka yi gwamnati, ko kuma a bincika? Shine magana, su bincika.
Allah ya
Magana tatsuniya, mun riga mun wuce wannan matakin tatsuniya, ba wacce ba mu ji ba. Mun ga ta report, mun ga ta Mambila, mun ga ta wannan ina ne wannan inda aka haƙo wannan da sauransu, ba irin wacce ba mu gani ba a shekara 8. Ka gane ko? Kunnan dan Najeriya yanzu ba zai ji magana ba, ba za ka yaudar dan Najeriya da magana ba. Yaudara dan Najeriya yanzu ya santa, ya san baki, ya san fari.
Allah ya kyauta. Barista, ya ka kalli maganar shi NSA Nuhu Ribadu cewa sun gaji rubabbiyar ƙasa, an rubar da ƙasar, an bata cikin bashi, durƙusasshiyar ƙasa nake so in ce. Shugabancin Buhari ta durƙusar da Najeriya kafin ta miƙa Tinubu, in ji Nuhu Ribadu mai ba shugaban ƙasa shawara a fannin tsaro.
To, ya idan ka kalli maganar Nuhu Ribadu, ka fuskanta ku, to ya kamata ka kalle ta daga fuska guda biyu. Fuska ta farko, magana cewa a Buhari ya tafi ya bar Najeriya a matsayin ƙasa da take ta faɗi wanwar, ba a bar komai a lalitar gwamnati ba. To gaskiyar Allah akwai ƙanshin gaskiya a abin da Nuhu Ribadu ya faɗa. Saboda kaga ita gwamnatin Buhari abin da ta yi wa Najeriya, ka fuskanta ko, na tsinduma ta cikin matsala, wannan matsalar da muke ciki, ka fuskanta ko, gwamnatin Buhari ita ta sa ɗan ba. Ka fuskanta ko, dalili shine kafin Buhari ya tafi ya kai Najeriya ya baro to the extent ɗin da ya zamanto duk abin da Najeriya take samu na revenue, kuɗin da take samu na shiga, a kashi 100 saboda bashi da gwamnatinsa ta ci, bashi da ta ci ta kai Najeriya, bashi ya kawo wa Najeriya ya wuce har wuya, ya kusan haɗe kan, saboda a duk kuɗin da Najeriya ta samu, kaso 97 na kuɗin yana tafiya ne a biyan kuɗin ruwa. Ruwa, ka fuskanta ko?
Interest.
Interest. 3% ne kaɗai ragowar na Najeriya.
Ba ma biyan uwar kuɗin bashin ake ba, kuɗin ruwa.
Wanda kaga an kusan kaiwa jallin da shi kansa kuɗin ruwan sai dai a ciwo bashi a biya shi.
Wato idan Najeriya ta samu miliyan 100, to miliyan 97 kuɗin ruwa za a ba Turawa.
a kuɗin
Miliyan 3 shi za a rarraba wa 'yan Najeriya.
To kuma irin wannan matakin shi ne matakan da shugabanni marasa kishi a ƙasashe masu tasowa suke hawa domin su durkusar da ƙasashensu, wasu ma biyansu ake su yi wa ƙasashensu haka. To idan ka kalli ta nan ɓangaren abin da Ribadu ya faɗa, ka fuskanta ko, akwai ƙanshin gaskiya. Ita ce gwamnatin da in baka manta ba, sanda Tambuwal ije kamfen ɗin Niger, abin da ikalli 'yan Niger ike gaya musu, gwamnatin Buhari 419 ta yi muku.
419.
Haka i faɗa, ka fuskanta ko, akan masa'uliyar Barufort.
Kuma idan ka kalla, ai ƙarya aka yi wa mutanen Niger. Ai waɗanda mutanen da kake gani ake cewa masu gaskiya da amana ne, bai kamata su zo su gabatar da aiki da babu shi.
Ba rufar shine ruwa na teku da za a janyo.
Ruwa na teku, ka san
Wanda jirgi zai riƙa shigowa arewa, jirgin ruwa.
Ka san abin da ya faru, Malam Umar Yar'Adua ai yayi wannan ƙoƙarin da aiki har ya zo a Lakwaja. Jiragen ruwa daga ko'ina a duniya za su zo har nan Lakwaja arewa. Ka fuskanta ko? Da Allah ya karɓi rayuwar Malam Umar Yar'Adua, saboda haka sai Jonathan ya ɗebe kuɗin ya mai da shi a je a kwashe da gwalan Niger Delta, kuɗin da za a yi mana wannan aikin. Ka fuskanta ko? Da Buhari ya zo sai ce shi ba zai ɗora a na Yar'Adua ba, amma ku Niger zan ƙara matso da aikin can cikin arewa. Ba report aka je aka yi biki, al'umma suna ta murna cewa za a yi aiki na gaskiya. Ka fuskanta ko? Shi ma fa sai da zaɓen 2019 ya zo, ashe wannan aikin aiki ne ba na gaskiya ba, kawai kamfen aka zo aka yi wa mutane, ba a ƙara bi ta kansa ba. Kamar inda aka yi wa 'yan Najeriya ƙarya a aikin da za a yi na wutan lantarki a Mambila, wanda aka ce an kusan gama aiki, 'yan arewa sun zo za su sallama da matsalar wutan lantarki. Ka fuskanta? Sai da aka naɗa sabon minista izo ici wannan aikin da ake cewa duk an kusan gama aiki ne na ƙarya na jabu. Ko a lokacin gwamnatin Taraba bata ba da certificate of occupancy din wajen da za a yi wannan aikin ba. To idan ka kalla ta ɓangaren aiki, ka fuskanta ko, ta ɓangaren tattalin arziki, ta ɓangaren bashi da aka ciwo wa Najeriya, ka fuskanta an kai Najeriya ƙasa. A idan baka manta ba, akwai jaridar Punch, ka gane, ta ran 6 ga watan Fabrairu a 2023 ɗin nan da take kafin gwamnati da ta gabata ta tafi. Ka gane ko? Akwai labari da ta yi caption ɗin labarin shine "Corruption Waxing Stronger Under Buhari", cewa cin hanci da rashawa yana daɗa haɓaka ne, yana daɗa ƙarin samun ƙarfi, yana daɗa gathering ɗin momentum a ƙarƙashin gwamnatin Buhari. Wannan labari jarida ta lissafa abubuwa kala-kala na cin hanci da rashawa a ciki. Ka fuskanta ko? Akwai irin kuɗaɗen da aka satar wa Najeriya, akwai biliyoyin naira da, ka gane ko, aka yi padding ɗinsa wajen biliyan 300, aka yi wannan cushensa a budget, wanda har ta kai ta kawo a 2016, ka gane ko, akwai Federal High Court da ta ba da oda cewa a kama shugabannin majalisu, principal officers ɗin majalisu, a gurfanar da su a gaban kotu Saboda cin hanci da rashawa da dukiyar al'umma da aka sata, amma duk ba a yi haka ba.
saboda wancan cushe.
Ka fuskanta ko? To ni a fahimta ta, ka fuskanta, wannan abin da Nuhu Ribadu ya faɗa cewa ita gwamnatin Buhari ta tafi ta bar Najeriya a cikin matsala tsindin, ka fuskanta ko, akwai gaskiya a cikin abin da ya faɗa. In baka manta ba, gwamnati ce fa da irage tana da ƙasa da kwana 21 za ta tafi, ƙasa da kwana 21 ta zo ta jinginar da airport ɗin nan, wanda airport ɗin nan
Yanzu barista, magana fatan baki za su yi mana ko mataki za su
I am coming to that aspect, ka gane ko? Ƙasa da kwana 21 aka zo aka jinginar da airport ɗin Kano, airport ɗin da, ka gane ko, jirgi a tarihi a Najeriya a Kano ifara sauka. Ka je airport ɗin da ka jinginar da ita a ƙanƙanin kuɗi, wanda a shekara 30 za a dawo da ita, ita a shekara ɗaya tana sama wa kanta da kanta fiye da kuɗin da ka jinginar da ita shekara 30. Ka fuskanta?
Kenan ba hikima a cikin
Alhaji, an harka ne ta asaci dukiyar al'umma ta wayo kenan, abinda shi da kansa ike sama wa Najeriya kuɗin shiga, ka gane, a shekara ɗaya fiye da kuɗin da ka jinginar da shi shekara 30. To ka fuskanta, idan ka kalli waɗannan abubuwan duk an durƙusar da Najeriya, an ɗau matakai da durƙusar da talaka. To kuma sai ka dawo ta ɗaya ɓangaren maganar ma Nuhu Ribadu. Ma Nuhu Ribadu ya yi suna, ya samu daraja a Najeriya ne sakamakon shugabantar EFCC da ka fuskanta ko? A lokacin Nuhu Ribadu an faɗi sunansa, duk azzalimi ma kusan fitsari yake yi a wando saboda tsoron Nuhu Ribadu. Ka fuskanta ko? To sai yanzu sai Allah ya bashi wani ofis, wanda ofis ɗin nan kuma ya fi kowane irin ofis na harkar tsaro a Najeriya. Shine, ka gane, matatar da in DSS suka tara Rahotanninsu in zai je wajen shugaban ƙasa ta hannun Ribadu zai bi. Duk wani rahoton ya Najeriya ta kwana daga wajen 'yan sanda, daga wajen sojoji, daga wajen duk wani jami'in tsaro, a teburin Ribadu yake abin nan.
Sauka.
To ka fuskanta, shi mutumin da ike da wannan karsashi, ike da ƙwarewa ta hanyar cin hanci da rashawa, Allah kuma i bashi matsayin da duk harkar security agencies kusan a ƙasansa suke. To ai kamata i wannan ƙwarewar, wannan gwanancewar a iya yaƙi da cin hanci da rashawa, itirsasa waɗanda suke yanzu da wannan madafin ikon a ƙarƙashinsa su bi duk wani azzalimi da azzalima a Najeriya, ka gane ko, da ake tunanin an saci dukiyar al'umma ko an haɗa kai da su, ko a wannan gwamnatin ko a gwamnatin da ta wuce, an karya Najeriya, a matso kuɗaɗen. Ka fuskanta ko? Yanzu banda wannan magana da ake yi ta shi Nuhu Ribadu, in baka manta ba, ka gane ko, akwai hukumar custom da take cewa Najeriya ta yi asarar, ka gane ko, fiye da naira tiriliyan 1 da biliyan 300. Ta ina?
Tiriliyan 1
da biliyan 300.
Miliyan 300,000.
Miliyan 300,000 nake son ci. Ka fuskanta ko?
Tiriliyan 1 da miliyan 300,000.
To saboda haka sai ike magana cewa a su hukumar custom sai suke cewa sun yi asarar wannan kuɗin ne a wajen concession, shine a ce a yafe wa wasu mutane biyan haraji masu kawo kayan harkar siminti. Ka fuskanta ko? A yafe musu kuɗaɗen da Najeriya za ta sama, su kuma kayayyakin da suke kerawa ko suke shigo da su, su kuma ba sauƙi suke yi wa 'yan Najeriya ba. Haka hukumar kwastam ta abin nan. To kaga almisali.
A yaushe aka yi wannan?
A lokacin gwamnatin Buhari.
Kwastam ce take cewa gwamnatin Buhari ce ta
Ita yanzu hukumar ka fuskanta ko? Ai yanzu ka gane da yawa hukumomin da mutane sun samu bakin faɗa ne cewa irin almundahana da aka yi da kuma matakai da aka ɗauka na cutar da 'yan Najeriya. Ko ba da daɗewa ba, Sarki Muhammadu Sanusi na Kano ike maganar cewa ya kamata, ana ta cewa yi magana, ya yi magana irin yadda aka tafi da tattalin arziki a Najeriya, cewa akwai irin makusantan Buhari da bai taɓa sana'a ba, ka fuskanta ko, bai taɓa aikin gwamnati ba, amma yanzu an wayi gari yana wai da jirgi. Amma kaga maganar alal hakika ba jirgi ba ne ba, kamfanin jiragen sama ake zargin mutumin da bai taɓa aikin gwamnati ba, ka fuskanta ko?
Ya mallaka yanzu.
Ya mallaki kamfanin jirgi, wasu suna yi masa frontin, ka gane, da suka shiga gaba a zuwan nasu ne. To ai su Nuhu Ribadu, ka fuskanta ko, ai a irin nan ya kamata mu ga gaskiyarsa, ya kamata mu ga amanarsa, irin mutanen da ake tunani sun azurta kansu da dukiyar Najeriya. Maimakon wannan mataki da gwamnati ta ɗauka na cewa a'a, bari mu ƙara kuɗin man fetur, duk 'yan Najeriya su shiga masifa domin gwamnati ta samu kuɗi da za ta tattoshe matsalolin da gwamnatin baya ta sa. Ga kuɗi nan a kwance, ga waɗanda ake tunani sun sata, ga waɗanda ake tunani an azurta su da dukiyar al'umma, me suke yi ba za a kawo su gaban shari'a ba? Ai babu abin da ifi adalci, ka gane ko, kowa ka kama shi da sunansa, ɓarawo ka kama shi da sunansa, shi ɓarawo ne, azzalimi ka kama shi da sunansa cewa shi azzalimi ne, kuma dukiyar al'umma komai kankantarta a matsota ko a hannun waye. Saboda Bahaushe ya gama karin magana, in babba bai ji kunyar hawa jaki ba, jaki ba zai ji kunyar kayan da babba ba. Saboda haka da ƙarami da babba da makusanci da na nesa, wanda aka yi participating a satar dukiyar al'umma, ka gane ko, su Nuhu Ribadu da suke karajin cewa su masu adalci ne ko, to kamata yi su tabbatar cewa an zo an yi hukunci na gaskiya. Ai ba adalci ba ne, ka gane ko, ka je ka ɗaure ɓarawan akuya shekaru a kurkuku, ka gane ko, ga ɓarawan dukiyar baitulmali wanda ya fi laifi har a wajen Allah, ya jefa a cikin al'umma a cikin tashin hankali, ka ce ka ƙyale shi yana yawo on the street, ya ci banza kenan.
Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Comrade, da yake lokacin ya gangaro, mu kalli janye yajin aiki da ƙungiyar kwadago ta NLC da TUC suka yi. Mutane suna ganin kamar akwai wasu abubuwa ƙunshi a cikin wannan batu. An ɗauko abu gaggaga ga al'ummar Najeriya sun karɓa cewa za a kwato musu haƙƙinsu, kuma bayan kwana 2 suka ji an ce an janye wannan yajin aiki. Gashi a wancan shirin mun faɗi yadda dalilin da sa aka tafi yajin aikin ma.
To ai Muzammil, tun kafin a tafi wannan yajin aikin na faɗa cewa shewar dila suke yi, babu wani Tasiri da yajin aikin zai yi, tunda a yanzu in ka kalli ita kanta ƙungiyar kwadagon, ai tasirinta a wajen al'umma da ita kanta gwamnatin ai bai da yawa. Kusan sun tattara kima su ga baki ɗaya sun watsar da ita. Duk da kasancewar ba wai sun tafi yajin aiki ba ne domin halin da al'umma suke ciki, sun tafi ne sakamakon ragargaza shi shugabansu da aka yi. To ina ganin cewa ai burinsu ya riga ya biya yanzu, tunda an ɗau alkawarin cewa za a binciko waɗanda suka sama shi, za a ɗauki mataki a kansu. Kuma gashi nan yanzu sun dawo yajin aikin, daman ba wai don ci gaban ƙasa suka tafi ba. To amma abin da na sha gaya maka a wannan teburin cewa babu ran da ƙungiyar kwadago za ta daina tafiya yajin aiki matuƙar ba ta tsaya ta ɗauki mataki tartibi na ci gaban ƙasa ba. Duk mai hankali ya san cewa abin da muka sha faɗa a wannan teburin shine matsalar Najeriya. Na farko, karya darajar naira da aka fara tun zamanin shugaba Buhari, wanda wannan gwamnatin ta ɗora, wajibi a mata birki ta turke naira. Na biyu, lalle lalle a daina fidda kuɗi ana zuwa a siyo man fetur waje da sunan ana saka tallafi.
Man fetur a rufe mai boda kenan.
Magana ta uku, government expenditure, Muzammil, kashe kashe kuɗin gwamnati.
Kashe-kashen kuɗin gwamnati.
Waɗannan abubuwan su za su tunkara kuma ƙasar ta daidaita, talaka ya samu walwala da jin daɗi, su ma su samu walwala da jin daɗi. Amma duk wannan magana ƙarin albashi da suke yajin aiki, waɗansu su suna cewa ai ƙungiyar kwadago ƙungiya ce ta ma'aikata. Ai babu wanda yake ɗanɗanon masifa halin da ake ciki irin ma'aikata. Ma'aikaci yanzu duk abin da yake ɗauka, gwanda gwanda ɗan kasuwa, in ka matsa masa shi ma al'umma zai matsawa. Kai kuma ma'aikaci in aka matsa maka ba inda zaka je ka wani wannan da sauransu. Saboda haka su gane cewa halin da al'umma suke ciki sun fi kowa shiga ciki. In suka fito da tsarin da al'umma za su samu sauƙi, sun fi kowa samun sauƙi a ciki. Members ɗinsu su za su samu sauƙi. Yau nake gaya ma, minimum wage ko naira 150,000 za a mai da shi, Muzammil, mafi ƙarancin albashi, baka isa kai wani abin na a zo a gani da shi ba, domin an riga an ragargaza naira deliberately. To saboda haka babu yadda za a yi a ce suna barin abin da ya kamata su yi suna yin abin da bai kamata su yi ba. Wai haka wai an ce wai a ƙara wai naira 25,000 ga ma'aikatan federal government, wai a ce wai an janye, an ɗau alkawari zuwa Disamba za a yi matatun mai. A nan teburin na ce maka ƙarya ne, ga Disamban nan ta zo. Saboda haka inda da gaske suke, Allah ya ba su damar da za su iya yin birki a ji. Allah ya ba su bulaliyar da za su iya tsala wa gwamnati ta ji a jikinta. Kowa ya ba su haɗin kai, ba yadda za a iya gudanar da shugabanci sai da su. Amma suka gaza haɗiye kwaɗayinsu, suka gaza yin tsayayya su kare mutuncinsu, su kare mutuncin al'ummar ƙasa. Sai kasance yanzu idan ƙungiyar kwadago ta ce za ta tafi yajin aiki, Muzammil, al'ummar ƙasa dariya ma suke yi. Ita kanta gwamnatin da jami'an gwamnatin dariya suke yi, saboda ƙarfin da suke da shi a baya sun riga sun yi watsitsi da shi, Muzammil. Har yanzu abun kunya ne duk halin da ake ciki a ƙasar nan. Duk sanda ka kwana ka tashi sai ka ji an ce an kashi, sai ka ji an ce an kona, sai ka ji an ce an saci. Duk ba su tafi yajin aiki ba, ba su kalli waɗannan abubuwan ba, wai sai a dan an ragargaza wani mutum ɗaya. Ba mu ce ragargaza shi da ake daidai ba ne, ba daidai ba ne, ɗan Najeriya ne shi, amma bai kai matsayin da za a ce an ci komai an yi komai na rashin kyautawa a banza ba a tafi yajin aiki ba sai akan wannan dalilin. Amma yanzu sun nuna cewa su ba ma wakiltar members ɗinsu suke ba, ha wakilan shugabansu ne. Saboda haka burinsu ya cika, za a bibi waɗanda suka sama shi, za a ɗauki mataki a kansu.
In bai sami 'yancinsa ba, ya zai nemo wa 'yan ƙungiyarsa 'yanci?
Muzammil, shi fa shi shugaban kwadago fa akwai maganganu da yawa akan cewa ma dalilin yin waccan zanga-zanga ba lokaci da za a zauna a buɗe ta. Amma ni kawai shawarar da zan ba su shine idan za su kishin ƙasa su tsaya su kishin ƙasa. Magana cewa suna wakilta 'yan kwadago, duk mutumin da zai wakilci 'yan kwadago to wajibi ya wakilci al'umma, saboda duk musifar da za a sako al'umma a gaba a kanta babu mutum na farko da zai fara ɗanɗanar wannan azaba sai ɗan kwadago.
Allah ya kyauta.
Saboda haka wai ƙarin albashi, duk mutumin da yake wai magana cewa abu kunya da dariya, Muzammil, idan na ji wasu suna magana ƙarin albashi. Matsalar Najeriya ba ta ƙarin albashi ba ce.
Allah ya kyauta. Barista, a gurguje ya ka kalli shi wannan janye yajin aiki?
To ni idan ka kalli masa'uliyar wannan jimirɗar da ake ciki, ita kanta NLC, TUC, ka gane ko, su kansu ababen tausayi ne. Su ma kamar inda za ka tausaya wa Najeriya, ka gane ko, haka su ita ma wannan ƙungiyoyin take abin tausayi. A ƙungiyar ƙwadago ta yi wa 'yan Najeriya gagarumin aiki a shekarun baya, lokacin da shugabanni tsayayyu, mutanen kirki, masu kishin al'umma, ka fuskanta ko, suke riƙe da ita.
To kuma yanzu sai aka samu wasu shugabanni wanda a zahiri su buƙatar kansu suka fi damuwa da ita, ba na al'umma ba. Al'umman Najeriya.
A faɗa haka, barista.
To ai abin da ifi cutar al'umman Najeriya a wannan kadamin da isa talaka a cikin halin la haula wala quwwata shine ƙarin kuɗin man fetur da gwamnati ta yi. Akwai wani write up da wani academic doctor ike cewa yanzu barazanar da take tunkaro mutane wallahi ba ta bandits ba ce. A'a, ta mutane talakawa da suke cakuɗe da junansu, wanda yunwa, kishirwa, talauci ya dame su, wanda akwai yiwuwar za su rikide su kuma su koma su ne 'yan ta'adda, shine matsala. 'Yan kwadago sun samu damar da duk wata ƙungiya babba a Najeriya ta yadda ta zo a gamayya da ita a shiga yajin aiki domin a tursasa wa shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu a dawo da kuɗin man fetur baya. Kaga fuskanta ko? Amma da suka je suka yi mitin da hukumomin gwamnati, sai aka ce za a ƙara wa ma'aikata naira 25,000 na federal gamma. Ma'aikatan federal gamma su kaɗai matsalan bin fetur ta sa a cikin tashin hankali. Mecece naira 25,000 da za ka ƙara wa ma'aikaci? Ka fuskanta ko? Wannan sai nuna wasu tsirarun mutane suke wa fighting, ka gane ko, da buƙatar kansu, ba wai al'ummar Najeriya ba. Duk al'ummar Najeriya da za ka yi ma aiki shine ka yi yaƙin da ka yi gwagwarmayar da kuɗin man fetur za a koma gidan jiya. Ka fuskanta ko? To saboda haka su waɗannan abubuwan da suke yi da yawa 'yan Najeriya, ita ƙungiyar kwadago yanzu ta rasa darajar ta a idanun 'yan Najeriya. Amma 'yan Najeriya ya kamata su sauya tunani, ba ƙungiyar kwadago ce take da matsala ba, a'a, waɗanda yanzu suke riƙe da siyarin.
Shugabannin.
Ka fuskanta ko? Saboda haka dukkan shugabannin da na kwadago da na Najeriya, Allah ya kawo mana canji na gari, Allah ya kawo mana mutanen kirki da za su tausaya wa talakawa, da za su cire Najeriya daga wannan bakin hali da muke.
Barista, a gurguje har yanzu zan so kaɗan ce wani abu akan har ila da cikin satin nan akwai hukumar DSS, hukumar tsaro ta farin kaya, ta sake gurfanar da wani mutum mai suna Hussaini Ismaila wanda ake cewa Mai Tangaran gaban kotun tarayya, wanda shi ake zargi da hannu a saka bom da aka yi a jihar Kano a shekara ta 2014 a masallacin sarkin Kano, har ta kai ga wato ɗaruruwan mutane sun rasu, wato abun tausayi. An sake gurfanar da shi a gaban kotu. Me za a iya cewa akan wannan don azaburar da hukumomi akan wannan mutum?
To wato ka san ita hukumar DSS da kuma dukkan jami'an tsaro suna ƙoƙari wajen gano maƙarƙashiyar aikata laifi, ka fuskanta ko, kamo waɗanda suka aikata laifin, gurfanar da su a gaban kotu. Lauyoyin gwamnati suna yin matuƙar ƙoƙari su ga wanda aka gurfana a gaban kotu an masa shari'a. To amma unfortunately,
Abin takaici.
abin takaici da ifi ƙarfi shine matakan da gwamnoni suke ɗauka, ka fuskanta ko, akan masa'uliyar masu laifi. Wannan an taimar shari'a wajen shekara 10 yana tsare, ya kamata ko menene a ce an yi hukunci, ka fuskanta, ya san fet ɗinsa, al'umma sun san fet ɗinsu. Yanzu fa na ji gidan gyaran hali da tarbiyya a nan jihar Kano suna magana cewa akwai NCC condemn waɗanda aka zarge su da laifin da ike jawo hukuncin kisa, kotu ta same su da laifi fiye da mutum 140, ka fuskanta ko? Amma ga sunan suna zaune suna cin dukiya al'umma, babu hukunci a kansu. Mu kuma mun san Allah ya ce walakum fil qisasi hayatin ya ulal albab, sai an zartar da hukuncin wanda i kashe a kashe shi, wanda i jiwa wani rauni a jimar rauni, wanda i cire kunne, haƙori ko i farke hanci, shi ma ai mar abin da za a irin abin da yi. Allah ya ce sai an yi haka za a samu lafiyayyar rayuwa. Amma gwamnoninmu na rasa tsoron wa suke ji. Na san dai ba tsoron Allah ba ne ya hana su sa hannu a zartawa wanda ya cancanci kisa hukuncin, a je a yi masa hukuncin kisa. Tsoron wasu turawa ne ko wani abu, kuma tsoron Allah da al'ummar da suka zaɓe su ya kamata. Cin amana ce ga al'umma wasu su dinga kashe mutane, ka fuskanta ko, wanda Allah ya ce mana cewa sai an tsaye musu da hukunci wanda shari'a ta tanada sannan za su daina, ka fuskanta ko? To saboda haka haƙƙi ne akan shugabanninmu su tsaya wa gaskiya, kuma irin waɗannan waɗanda suka mugun aikata laifi a yi musu hukuncin da ita ce da su, a zartar musu hukuncin Allah.
Kwamar, me zaka kara kan wannan mutum da aka gurfanar da shi wanda yana da hannu a bom ɗin da aka saka a masallacin sarki? Abin tausayi, har yanzu irin wayannan mutanen akwai wayanda suke kwance cikin rai kwakwai mutu kwakwai.
Kwarai da gaske Muzammil, ni na farko ba ma abin da ya fi burge ni irin yadda ita hukumar tsaro ta farin kaya ta bibi ma gano cewa har ga mai hannu a ciki, kuma ta kama shi ta gurfanar da shi a kotu. Tun daga wancan lokacin take bibiyar kes din. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Wato kamar yadda barista ya faɗa, babban abin da ya sa laifi ba ran da za a iya daina shi a ƙasar nan, sakaci na mahukunta wajen aiwatar da zartar da laifi, ga zartar da hukunci ga waɗanda ake zargi ga laifi. Matsalar cewa suna shayin turawa ko wani abu, har Amerika akwai jihohin da suke yanke hukuncin kisa. Manya-manyan ƙasashe ba sa barin mutanen da ba su da amfani a zamansa a doron ƙasa, ba sa ƙyale su ci gaba da rayuwa a cikin ƙasa. To ni ina ganin ba ƙaramar gazawa ba ce da kasawa na shugabanninmu, kuma Allah ba zai ƙyale su ba matuƙar ba su ci gaba da sa hannu a zartar da hukunci ga waɗanda laifi ya tabbata a kansu ba.
Allah ya kyauta. Mai sauraro, kusan yadda ta kasance kenan cikin wannan shiri na ɗaurin ɓoye, a madadin shi barista Umar Usman Dan Baito da kuma Kwamar Bello Basi Fagge, Abba Haruna Idris ya tace sautin domin shirin ya zo gare ku. Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.